Yanzu kamar ka ce irin dinar, zaka ga akwai tun daga rubu'a, akwai 50 girish, akwai irin abin da ya shahi wato dinar har zuwa dinar 5 misali, dinari 10, duka canjin da wani shi gare shi ba wani abu ne da zai zo ya kula shi. To sai suka yi wannan tsarin cewa ya kamata duk wanda ya raga wani ɗan ƙaramin canjin shi da bai amfani da shi, ƙananan canji da kawai kana ganin su ba komi ba, to ga wani asusu za a kawo tsakar gida a aje. Sai a aje shi cewa yanzu duk wanda ya rago wannan ɗan kwababban nashi na 'yan ƙananan kuɗin shi ya zo kaɗa, a samu wani babban abu a aje, kawai ɗan akwati ko wani asusu mai ɗan wato girma. Gashi nan cikin gida, kuma gida ne, family guda ne, 'yan uwa ne, ba mai tunanin wani abu, sun riga sun yarjejeniya tsakanin su kenan. Sai suka ce to za mu yi wannan tsari, duk wanda ya rago wani abu sai ya kaɗa cikin wannan asusun ko wannan akwatin. To ga labarin yadda za mu ji shi. Sai suka ce to daga yanzu duk wanda ya rago wani a wato abun da ya rago na canji, ya yo saye shi ya rago ƙananan kuɗi, in bai buƙata sai ya zo sa su cikin wannan wurin kenan. Kowa na sawa, kowa na sa tsawon lokaci a gami za a samu misali. To wannan magana da muke akan tsari kenan, yin tsari a rayuwa kenan. To za ku ji labarin yadda ya gabata kenan. To sai suka ce da su, suka tattauna tsakanin su, kowane ya yi bayani cewa haka ya kamata a yi. Daga yanzu duk wanda ya raga wani ɗan sisinsa da ɗan taronsa ko ɗan kwabonsa, kawai ana misali da ƙananan kuɗi, ka ce wasu 'yan dala, dala 5, dala 10 ko naira 5, naira 10 haka har 20 ma da sauransu. To kuɗaɗe dai da suke ƙasa da abin da ba a ce ka kula su ba sosai, ƙananan canji kenan. To duk wanda ya raga sai ya zo ya saka a cikin wannan asusu kenan. To sai suka ce, suka yi wannan, suka aje wannan ɗan asusu wato a tsakar gidansu, suka ce yanzu duk wanda ya rago wani abu sai ya zo saka a cikinsa shi wannan asusu. Suka sanya ma asusun sunan akwatin mantuwa. Aka ce wannan asusu sunan shi akwatin mantuwa, za a aje shi a manta da shi, a hita batun shi, ba wanda zai tuna me ma ake yi cikin shi, a hita batun shi har tsawon lokaci a ga me zai faru. To sai aka sanya mishi cewa wannan akwatin mantuwa sunan shi. Daga yanzu ko samu 'yan kwababban shi ƙananan kuɗi sai ya kaɗa, duk wa ne, ƙane, ƙanan uba, wani duka family dai, ko samu canji sai ya sa ciki ƙananan kuɗin shi. To sunan shi a akwatin mantuwa kenan. To sai aka ce wato sunan wannan asusu akwatin mantuwa kenan, kamar yadda suka zana mishi wannan suna akwatin mantuwa, wato akwatin mantuwa. Sai suka ce daga yanzu wato duk wanda ya samu wannan sai zo saka cikin wannan asusu. Sai aka sanya ma wato wannan asusu akwatin mantuwa kawai da muka ji shi. Yawa, sabida dukkan wanda ya saka asusu, wato ya saka abunsa a cikin asusun, ba zai taɓa cirewa ba har sai ranar da suka yi yarjejeniyar za su cire su duka gaba ɗaya kenan. An yarjejeniya kusa kuɗin ba zai zo ya hidda su ko ya taɓa ba sai ranar da aka aje cewa an yi shirya a duba a ga menene aka aje a ciki. To sai suka ce duk wanda ya sanya wannan ba zai taɓa su ba ko ya cire wani abu sai ranar da aka aje cewa ranar da aka ɗauka ita ce za a buɗa su kenan. To shi yasa aka maida shi akwatin mantuwa kenan, asusun mantuwa ne. To sai suka yi wannan yarjejeniya cewa ba za a cire su ba sai ranar da aka aje kenan. To ci gaban labarin sai yake cewa kuma hakan, wato kuma haka aka yi har sai bayan wasu 'yan shekaru sai wani daga cikinsu, yau shi ne ce har sai ranar da aka yi yarjejeniya za a buɗe. To hakan kuma aka yi har sai bayan wasu 'yan shekaru sai wani daga cikinsu ya ce musu, shin wai har yanzu ba ku tuna da ɗan akwatin mantuwarmu ba? Sai wato sai dukkansu suka ce haka ne, sai dukkaninsu kowa ce eh haka ne, lalle ya kamata a tuna da wannan akwati kenan bayan ɗauki shekaru kawai da muka ji. Misali a ce shekara 1, shekara 2 zuwa ko 3, 4, 5 ma misali, kana ta sa abin da kake sawa. To bayan an ɗauki lokaci sai wani ya tuna ce ya kamata ba ku tuna wai da akwatinku na mantuwa ba har yanzu da muka aje. Shine ya ce wani daga cikinsu sai ya ce, shin wai har yanzu ba ku tuna da ɗan akwatin mantuwarmu ba? Sai dukkaninsu suka ce eh haka ne, ya kamata mu tuna da shi. Daga nan ne sai aka ɗauko wannan asusu, wato shine akwatin mantuwar, domin kuwa a yau ne za a buɗe shi.
Shin ko kun san wani irin abu, wato ko kun san wani irin abu ne suka